To fa, Shamsu Ɗan Iya da kuma Sarki Ali Nuhu sun saki wani zazzafan bidiyo wanda ya yi matuƙar girgiza jaruman Kannywood sosai. Inda jaruman suka gane cewa lallai akwai alaƙa ta jini a tsakanin waɗannan jaruman. To masu sauraron mu, sai ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin yadda za ta kaya a cikin wannan bidiyo. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yanzu yanzu jarumi kuma sarki a Kannywood, wato Kundai Ali Nuhu, tare da ɗayan jarumin Shamsu Ɗan Iya, sun haɗu sun saki wani zazzafan bidiyo wanda ya yi matuƙar girgiza jaruman da suke Kannywood, inda jaruman kuma suka gane cewa lallai akwai alaƙa ta jini a tsakaninsu. Don kuwa Sarki Ali Nuhu ya yi wa Shamsu Ɗan Iya alƙawari daga zarar ‘yarsa ta gama karatu zai ɗauke ta ya aura mata shi. Bayan Sarki Ali Nuhu ya gama faɗin hakan, yanzu yanzu jarumi kuma mawaƙi Hamisu Breaker ya shiga wani hali, don kuwa duk wanda ya gansa a wannan hali zai yi matuƙar tausaya masa. Sannan kuma shi ma mawaƙin, wato Hamisu Breaker, kai tsaye dai ya je ya samu Sarki Ali Nuhu inda yake cewa tabbas abin da kai min bai kamata ba, mun gama zance da kai za ka aura mini ɗiyarka wato Fatima, yanzu kuma za ka canza baki. Ran Ali Nuhu ya yi matuƙar ɓaci da jin abin da jarumi Hamisu Breaker ya gaya mai. Yanzu yanzu dai magana dai ta je kotu tsakanin jarumi Ali Nuhu da kuma mawaƙi Hamisu Breaker. To masu sauraron mu, kaɗan daga cikin shirin namu kenan na Mu Leƙa Kannywood. Bayan mun leƙa ne muka samo muku wannan zazzafan rahoto. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai, Zamani News TV, tashar al'umma.